San annabi shine mafita, mu riƙe shi mu huta, ‘yan uwa ba dare rana ko safiya. San annabi shine mafita, mu riƙe shi mu huta, ‘yan uwa ba dare rana ko safiya. Ya tabaraka Allah rabbana, sarki mabuwayin nazari, makaɗaici mai mulki ɗaya, mahalicin dukan sarari. Ka buwaye da mulki wanzuwar ka ta shafi tunin mai nazari, kulhu wallahu ahadun kake makaɗaici baka da kishiya. Rabbana bani iko in faɗa a cikin janibin kadarin faɗa, ma'anar dokan ma'anannuka wanda don shi kai ma kai ke faɗa. Bani dama ni ma in faɗe shi a ganin nufi na in faɗa, domin suturarsa da kai yi maya a cikin tsarin mulki ɗaya. Shi kaɗai ne madubi ko ina, wanzuwa ta sanin ka rabana, ya buwa yadda komai shi kaɗai ne mai matukan sirri jina, bai da tamka a siffar komiye ko ina shi kaɗai ne ma'ana, daga shi sai rabbi a komiye ko ina a cikin dukatin niya. San annabi shi ne mafita, rabbi ya masa komi shi ɗaya, bai da tamka ya wuce tinniya, ba a cin masa ko a fahimtuwar nazarin da ake yi a zuciya. Duk iyayen kashi bai ganuwa na saman sama kairul anbiya, bayyana tauhidi nasta'in macikar dukkanin anbiya. Mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. Ka tuna shi ka gane dan uwa bai da tamka a komai bai ɗaya, kuma son sarabauta ne ka ji ki masa ko shiga ne ya hawiya. Ceton bayi sanadinsa ne don shi makiyamar ta tsaya, ka riƙe shi ka huta lafiya a cikin komin ka gaba ɗaya. Son annabi shi ne mafita, mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. Bari in yi roƙo na salatuka gun ilahu ka yau ba adadi, har isar tsira da amintuka a gurin sayyidi mai madadi. Sa amincin sa darajar sama da mukamansa alhadi, sa iyayensa don martabar su cikin komin su gaba ɗaya. Sannan a saka alaye da sahabu masoyan bashari, auliya'ullahi su ma'asa shahana Tijani babban sirri, a haɗa Jilani mai martaba, Shehu Barhama sirrin zikiri, Shehu Abubakar Daniya maula ya abin nazari ɗaya. Sallama assalamu alaika na ya imamul khairil anbiya, mai Madina da Makka abin fada, wanda Allah ke wa alkunya, bayyanar mafadar komin Allah, ko ina matsayinka ake jiya, naka shine daidai ko ina duk cikin komi duka bai ɗaya. San annabi shine mafita, super super ya na'imu izul arabi na jamul huda, mafadar kursiyo abin tunin na al'arshi ya baharun nada, kyawun komai jin rabana ta kamar manzon na almul huda, matuƙar sirri mai isar ijabobi na mukamai bai ɗaya. Mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. Son annabi shine mafita yan uwa mutuna shi mu yau hanga, shine mawadacin komiye arzikinsa muke ci to kunga, ya zama muna dukkan ni'ima rahama a cikin rayuwa kunga, garkuwar mu shine daga yanayi na shiga a cikin duka hawiya. Son annabi shine mafita, mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya.
Cikar tauhidi ne a rai, sonsa shi ne gujewar ɗemuwa, walwala jin daɗin rayuwa, sonsa ƙaunarsa shi ne ya aikuwa, mu riƙe shi mu ƙara farin ciki a cikin ruhi har zuciya. Sonsa shi ne rabauta mafita, maganin faɗawa hawiya, ko a komai idan ka yi nazari, son sama arziki ne a duniya, to ina in an je lahira ba abin da ya kai shi gaba ɗaya, don kwa ranar shi ne mai ita, don shi za ta tsayar da isa ɗaya. Shi daban ne bayi da kishiya, bai da farko ƙarshen sa a zahiri, sanadin farkon komin Allah, ba kamar sa ya alƙadiri. Ka zo farko da zuwanka ne, ka zamo sanadin yin zikiri, Rabbi ya maka tun kafin mu san ka cikin nazarin mu da tinniya. San annabi shi ne mafita, ka isa ka cika ya marja'u, sirrin sirrin duka sirrika, dole ne ka ka a rayuwa, in ana so a huta a yau sonka, ki maka damuwa ce mai yawa, wanda ba ta gujewa mai kinka, sai ko in ya tuba ya riƙe ƙaunar ka a ransa da zuciya. Mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. Na tuna na karanta na gani a cikin komin duk rabana, kai kaɗai ne bawa mai cika, wanda ba shi da tamka ko ina, ka cika ka wadata da komiye, ba kamar ka a komai aijina, wallahi ma'aiki ma'ana ne cikin komin duka duniya. San annabi shi ne mafita, mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. San annabi ne lamba ɗaya, shi ake ta buƙata a rayuwa, in ka so shi kai yi fice na so, wanda ba shi da tamka ɗan uwa, ka rabauta a komin rayuwa, sanadin ƙaunar yin rayuwa, wanda don shi ake yin abubuwa, ma'anar dukkanin anbiya. Rikon shi ka wuta ɗan uwa, duniya lahira ba damuwa, na gani ma yadda sahabu ma sun kaso shi cikin duka rayuwa, sun aje dukiyarsu da rayuka, fansuwar manzo ne damuwa, har da ƴaƴaye mata duka sun aje sun kama gwani ɗaya. Ba dare rana ko safiya ko awa ko minta a rayuwa, fansuwar su ma'aiki dai kawai shi kaɗai ne ya zama musu damuwa, a cikin zuciyarsu da rayuwarsu shi ne ma'anarsu a rayuwa, babu shakka waɗanga sahabai sun isa sun wuce aitin niya. Annabi shi ne mafita, so mu damke mu ma mu riko, so da ƙaunar da mu jittafa, mu faɗa mu riƙa shi ne uba, wanda ba shi da tamka ja gaba, babu tamkar sa a wurin mu ko kalar sa ya zama shugaba, shi kaɗai na abin nazarin tunin mu a ko a ina shi daidaya. Mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. Tammat alhamdulillah ala nan ne zan huta in sa aya a cikin wannan shi'iri da nai ga masoyi sirrin gaibiya, a iya mi a amsa min naji ko a komi na injina iya, don cikar tsarkin ruhinsa Allah ka sa na zamta gwani ɗaya. San annabi shi ne mafita, mu riƙe shi mu huta yan uwa ba dare rana ko safiya. San annabi shi ne mafita.